Alhikima, ka yi kuskure da ka zagi 'yan fim, cewar Sinana. Rikicin maɗigon Teemah Makamashi, an bankaɗo muryarta da wata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Malam Ibrahim Sinana ya yi alawadai da abin da ya faru da 'yan fim kan Alhikima da ya zage su. Wannan zagi da Alhikima ya yi ya jawo masa cece kuce. A halin yanzu dai 'yan fim na ta fitowa tsibiri bayan tsibiri, inda suke masa martani bayan martani kan wannan cin kashi da ya musu. Lalle 'yan fim a wannan karon an gane cewa ana da haɗin kai, saboda yanzu a halin yanzu sun haɗa kansu 'yan fim, inda da tsofaffinsu da sababbi kowa su burbuɗan Alhikima yake yi kan rashin adalcin da ya yi musu jam'i, ya kira su da marasa daraja. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idanku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ibrahim Sinana naku har kullum. Memba na cikin kafarka ta kai ka. Allah sarki duniya. Wato rayuwar duniya wani sa'in ba kuma kamar rayuwar arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya ma Kano yana ban mamaki. Wato jiya ne ina tsaye kawai ina taɓa wayata, sai na ga na kwana biyu ban yi TikTok ba. Sai na ga wani bawan Allah wanda ake wani mai tallan magani, wani ɗan mai ganye yake Alhikima, wanda yanzu na ga yana bin Rarara. Ya fito ya yi wata magana, ya yi general ɗin kowa da kowa da yake harkar fim. To sai na ce to bari ɗan shafa kansa, domin ma muna cikin membobi na 'yan fim. Don duk lalacewar da fim ya yi ba za mu zare kanmu ba, domin mu aka fara gani dama, muna ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan da aka fara gani. Yanzu kai Alhikima, wannan maganar da kai baka yi tunani ba, baka ji kunyar yin ta ba. In sa ka aka yi, bai kamata ka gaya wanda ya sa ka bai kamata ya faɗa haka ba. In kuma tunaninka ne ya kawo ma haka, to wallahi ka yi kuskure. Domin wanda kake faɗa kake cewa ɗan fim, to ai har da shi. Ko baka san labarin haɗuwarsu ba, baka san tun tala-tala harkar mai gidanka yanda ya fara harkar a media har Allah ya ɗaukaka shi ya zama wani abu yau a arewacin Najeriya. Da wa ya fara? Allah ji kan Ibro, shi ne jagora a cikin tafiyarsu, da shi da Baban Chinedu, sai shi Rarara, duk 'yan fim ne. Kar ka manta, 'yar fim ce ta kawo ka wajen Rararan, matarsa wato ya Aisha Humaira. Amma saboda yau ka ci ƙaƙoshi don baka da kunya, an baka dama har ka fito kana faɗan 'yan fim wai su ci gaba da wannan ɗinsu, suna ɗan samun abin da za su sa baki. Yau kai ka ƙoshi kake gaya 'yan fim wannan maganar. To yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙona min rai da fim. Saboda mu za mu ɗauko 'ya'yan kuka mu yaye su, daga ƙarshe kuma su za su nuna mana kuregu ne. To abin da ya sa zan ba wannan bidiyon Alhikima, ni ka san ban taɓa yi ma bidiyo ba, amma yanzu saboda abu biyu, ka ɗauko ka yi jama'u na 'yan fim, sannan a maganganunka na ji ka yi wani gugar zana, ni tunda kai matsoraci ne ba za ka iya kama suna ba. Na ga ka yi gugar zana ka dangana magana, don tunda ka ce MD na san da Ali Nuhu kake. To dama irin ku ne muke so ku ringa taɓa Ali Nuhu, saboda ku karnukan 'yan farauta da ku za mu ringa yi. To abin da nake so ka gane, ka tambayi mai gidanka, wane ne Ali Nuhu? Wane ne Ali Nuhu? Wallahi Ali Nuhu, wallahi, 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 da siyasa ta shiga kansa, da irin kyautar da yake yi, da a ce irin kyautar da kuke yi ita yake yi, da haka za ku ringa gogayya da shi wallahi. Mutum ne wanda in zai ma abu zai ma fi sabilillahi. In zai ma abu, duk wani wanda yake kusa da shi sai ya tashi shi. Baya kyauta ta ganin idanu wallahi. Mu ne ma in muka zo muke baza shi a cikin duniya, amma abin da Ali Nuhu baya so kenan.
Amma yanzu Alhikima, saboda baka da kunya, ka fito kana faɗan irin wannan maganganu. Yau alkunya Alhikima ko Rarara ya ce zai faɗi wannan magana, ai ka taka mai burki, ka ce in kai haka zaka buga kanka wuka. Kar ka manta ba, ka je ka duba bidiyoyin baya kafin ka shigo jikin Rarara, muna jikinsa da har gobe. Kuma yan uwana, ka duba Tijjani Asase ko su Baba Ali, abinda Baba Ali ya bayar yayi wa Rarara, har ka mutu har ka rabu da Rarara ba za ka yi ba. Baba Ali bai kuɗi yake ba Rarara ba, amma lafiyarsa da ka taɓa Rarara, wallahi wanda ka taɓa shi. Ɗan fim ne. Ka duba Tijjani Asase, ɗan fim ne, har gobe kuma yana producing ɗin fim. Amma yau Alhikima, baka duba duk mutanen da suke bayan Rarara ba 'yan fim, ka fito kana wannan maganar, wanda kai ka manta ba ɗan siyasa bane kai, sai da kaga Rarara ya fito harka Allah ya ɗaukaka shi. Kai fa ɗan tayi daɗi ne, sai da ya sai dai fa da ya ɗaukaka fa sannan ka faɗo jikinsa. Tun da can da 'yan fim ɗin ake gwagwarmaya da shi, ake faɗi tashi, har Allah ya buɗa wa Rarara hanyar da ya zama wani yanzu a Najeriya. Amma ka fito kana kai inda hankali, ai baka faɗi wannan maganganun ba. Abin da ya fim shi ya Rarara. Duk waƙoƙin da Rarara yake yi, yake bidiyo, yake bidiyo kwanakin baya, da yan fim yake yi. Kuma who are you, kai waye da zaka ce wai zaɓe ya zo wai ba za babu? Duk duniya ƙarya, ka je ka tambaya, baka da tarihin duniya. Billahi lazi, kaga dai demokradiyya country ita ce America, wallahi ba ta campaign sai da yan fim. Tun kafin a haife ka, tun farkon demokradiyyar Najeriya ake haɗa yan comedy da yan fim suna campaign ɗin delegate, suna campaign ɗin wannan ɗan takara. Sai yanzu kai dan ka ƙoshi ka zama wani, ana aiken ka nan kaɗan kai abinci da karnuka da kuɗi kana ɗan ragewa har ka samu wani abu. Yau kai ne zaka fito baka da kunya kai wa yan fim irin wannan kalaman. Wallahi na yi mamaki, ina ganin ka da, amma na yi mamaki, ko da ke ba zan yi mamakin ka ba, ba yanzu zan ce na yi mamakin ka ba. Idan har ba mu ji ubangidanka Rarara ya fito ya barranta da wannan magana ba, to mun san shi ya sa ka. Mun san shi ya sa ka, dan kai baka isa ka fito kai wannan magana ba wallahi. Domin baka da kunya da nutsuwar da hankalin da zaka yi wannan maganar. Baka isa ka zagi yan fim ba wallahi. Whoever you are. Kuma yan fim ɗin su suka mai da kai wani abu, kuma yanzu ɗan fim ɗin ƴar cikin tamu ita ta jawo ka ta haɗa ka da Rararan. Domin matar Rarara da take yanzu a gida ƴar fim ce.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin maɗigon Teemah Makamashi fa an bankaɗo wani faifan bidiyo na murya da aka ji tana magana da wata. Wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa wannan abun yana so ya fi ƙarfin mutane. Rikicin maɗigo a yaren Hausa, ko kuma mu ce a cikin 'yan uwa Hausawa, musamman ma matan Hausawa, su ne yanzu suka shiga ciki tsundum kan wannan bala'i da ta fito na maɗigo. Wannan abun da sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa an ji wani murya na Teemah Makamashi tana yi wa wata magana akan akwai waɗanda suke yin lesbian, wato maɗigo ɗin a cikin masana'antar, wanda wannan abu ne fa ya tashi hankalin mutane inda aka yi ta maganganu daban-daban. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku yadda wannan bidiyo da kuma audio ya yawo. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai idan ta yi wasa ko wallahi zama social media sai ya mata zafi. Kin san ina da voice ɗinta, ina san da na ɗan fara tura mikin nan. Ina da mugayen voice ɗinta har wanda nake dan dai kawai Raihan muna tare da ita. Har wanda nake irin sulhun tasu da komai, kin san irin taso Raihan ai lesbian suke taso ta shine ai Raihan da ta zo baki ga zagin da Raihan ta mata ba. Ta tura a group ɗin K1 da ta cire ta a wancan ta tura a group ɗin K1, saboda duk mutanen da suke wannan group ɗin da ta cire Raihan akwai su a can. Kin ji ashar da ta mata? Ai bari. Ai ta san, kin san me yasa ta ƙi ta kula da abin da nayi? Ta san ina da sirrikanta, voice ɗinta ina da su sun fitara wallahi. Akan faɗan wannan abin da suke yi, na rantse da Allah.
Wallahi ba za ta ci bulus ba. Wannan kuma bikin yan wani bala ja'un ne aka je a nan. Gaskiya yar umma ma tana da fuska biyu. Kin san za ta zo bikin nan sai bata zo ba, ban ganta ba. A wannan bikin kuma sai na ga kamar gata nan, ko ba na yau ba ne? An ce suna Kaduna ko? Ni irin wa'annan 'yan jagaliyancin ba na shiga sabga su gaba ɗaya, wa billahi lazi la ila illa din na rushe su. Kin ga akan abubuwanki na samu irin me zan ce ne, experience da yawa a rayuwa. Daga abin da ya kama wannan sifati baffan su mama Sadiqa suwa duka, wa billahi lazi la ila illa wa mai saji na samu understanding da yawa. Na rantse da girman Allah. Aka ce idan abin da ya samu dan uwanka kai ma sai ka guje shi. To gurin taro na ba 'yan jagaliya. Kuma ni ban gayyace ta ba. Wallahi wallahi duk wanda yake tare da Rashida bana tare da shi.